Masu martaba, masu daraja, malaman Zainab wanda suka kasance a wannan haraba, 'yan midiya, 'yan uwa da abokan arziki daga nesa zuwa kusa, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa muka kasance a cikin wannan gida mai tarin albarka a yau 27 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama an aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni akwai abin da yake burge ni in an yi sallama sai kamar dai kaman ba musulmai ba. Eh? In haka yi sallaman nan na kaman ya kamata muna koya ansa sallama. Babu class a cikin sallama, koya ne. Sai ina gani kaman ba abin class ba ne. Idan za mu kalla ƙwallo muna ihu, idan ana party muna ihu. Sai ina gani kaman in aka yi sallama abin da za ka samu lada akalla ba ƙasar ba, ko ki samu 10, ko ki samu 20, ko ki samu 30. Sai ina gani a wurin ne lokacin bajinta da za ki da muryanki da za a ji sosai don ki samu lafiya. Cewa ne fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ba ɗaliban ilimi ba ne, ba ku ansa ko class kuke ja? Ko yunwa kuke, ba su ba ku abinci ba ne? Kun ɗebo hijabi kun zagaye kati, ba ku ci kuna jiwa ne? A kun yi dariya ai. Alhamdulillahi, Zainabu za ki shiga ƙwaryan manya. Ina miki murna, ina taya ki da murna. Duk labarin da za mu faɗa nan yanzu ba za ki gane ba, yanzu ne za ki gane mamanki mai ta ɗanɗana, Malama Juwairiya mai ta ɗanɗana, malaman da suke kan teburin nan mai suka ɗanɗana, yayunki, ƙannanki, ƙawayenki me suka ɗanɗana. Idan an ce cycle ɗin aure, so tarin yawa abin da yake karya logon mu, yake karya mu kullum in an ce aure, kina gani kamar za a je ana ta, "You are the only mosquito in my net. I can't do without you. Sweetheart, you are everything." Kina ta murna, especially 'yan matan yanzu. Haba gayu. Kina ta tunanin cewa a sa gashin ido kina fer fer fer. Kina tunanin kamar aske giran yana fer fer. Kina tunanin taku ne bayar Allah. The journey is far more than this. Very far wallahi. Ina miki murna cikin murnar da na miki guda ɗaya. Yau Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ki, ya karrama ki, ya mutunta ki, ya baki mijin aure. Wallahi ba dan kin fi kowa kyau ba, ba dan kin fi kowace mace ilimi ba, ba wai dan kin fi kowace isa ba. Allah ya zaɓe ki ya baki mijin aure dan ya ƙara miki kima ne da daraja saboda ibadar ki ta ƙaru. Ba kawai an yi miki haka ba ne, a'a. Wannan aure da zaki ki gode wa Allah, ki mutunta kanki wajen tsaftace niyyarki, kyautata niyyarki. Wannan zai taimake ki ƙwarai da gaske. Cikin abin da zai taimake ki ƙwarai da gaske, kamar yadda nake faɗa yanzu, zaki ɗanɗani me ake nufi. Idan an ce namiji, namiji da ake kiran shi namiji, wannan a rijalun ba, rijalu mutanen mun nan ba, ana ce mutanen mu na rijalu ba, ba za ki gane ba. In an ce rijalu mutanen mu ne, ana nan wasu na can yanzu suna gumuwa kotu. Haka ne? Wata tana nan yanzu tana kuka a gida. Haka ne? Wasu suna nan ana fafata tana kuka ba ta san aure. Mu kuma ga mu nan yau muna dariya. A rijalu mutanen mu. Eh, amma maza takbiri, amma maza kabbara da Allah. Don Allah kabbara wa maza. Ni Juwairiya jiya na faɗa, yau ma zan faɗa. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi kuka saboda maza. A nan ni Juwairiya mai wa'azin nan, ni ma na yi kuka. Malama Zainabu, ko baki taɓa kuka akan namiji ba? Malama Hafsa, baki ɗana ba? Malama gyara gilasi, baki ɗana ba? Ƙawa, baki ɗana ba? Jama'u, dan Allah ba mu ɗana ba? Wai saboda in kin ɗana, Zainabu, karki ji kamar sabon abu ne. Haka muke ɗanawa. Idan muka ɗana sai mu goge, bai mu fito kuma mu yi fuska. Wannan ita ce mace mai capacity, capacitated woman kenan. Za ta yi kuka, ta share hawayenta, ta sa kwalli, ta zauna kuma ta mutunta auren, ta duba aljannan da take nema, ta zauna ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, al'umma kuma su yi alfahari da ita. Ba kuma wanda zai tuna wannan abin da ta yi, abin da za a tuna kawai success ɗinta ake kallo, because she demanded that. Ta yi faɗa wa success ɗin, ta yi fighting for wannan success ɗin, shi ta samu. Wannan shine aure.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin mazajen da za mu aura, irin mazajen da za mu aura. Ba ce mana mu aura kowane garabiti ba. Zan yi amfani da ɗan wannan lokacin in ja hankalin ƙawayen amarya da 'ya'yanmu da jikokinmu da suke wannan wuri. So tarin yawa, tun da kika ji an ce addu'a usaiful mu'minin, addu'a usaiful mu'minin, addu'a usaiful mu'minin. Kakannin kakanni su yi addu'a Allah ya ba su mijin aure na gari. Za mu zo taro mu ce Allah ya ba wa 'ya'yanmu mazajen aure na gari da matayen aure na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu ce fazawwajuhu illa takun fitnatu, fazawwaju illa takun illa ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. In ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bici, ku kula fa, ku kula fa, ba wai kawai ya zo neman ki da saboda tafiyar mai nisa ce, ba tafiya ba ne wanda ake mata addu'an auren ya mutu, tafiya ce wanda cycle din ana so a gari batta. Sai ya ce mana mu nema mai addini. In an ce mai addini, yanzu misali malamin da ya tsaya a can sai ya ba da labarin wani hadisin Abu Huraira da yake faɗa, ya ce ya suma ya sake faɗi ya suma. Da abin da ake faɗa shine wa'annan da suke faɗi da za a ja fuskar da yake ba da labarin a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, ana magana mai ilimi ne ba mai addini ba. Duk wanda yake da ilimi yake da addini shi na daban ne. Mun gane wannan? To ki kula a cikin mutane yanzu, bari mu gaya miki, zaki ga mutum yana da addini amma ba mutumin kirki ba ne. Banda Allah mahallicinsa babu wanda ya san waye waye. Wanda yasa ake istihara, wanda yasa ake addu'a. Wa ki yi addu'a, dangi su taya ki addu'a domin neman miji na ƙwarai. Ba kawai zuwa ake yi a ce what kind of man do you want him to be your husband? Ki fara cewa tall, handsome, ready made. Maraba da Hajiya Ladi. Ready made. A ba fa irin wannan ake nufi ba. Wallahi is more than that. Yaranmu yanzu idan za a yi aure, cikin abin da muke kuskure, babana ka ɗauka mamana ka ɗauka, ya ce lokacin yana Kaduna, an ɗauki mamana ne kawai aka kai masa saboda da ladabi da biyayya, sun yi aminta da iyayensu, sun yarda da iyayensu, ba za su cuce su ba, in sun ce su yi za su yi. Za aka ɗauke ta. Mu yanzu gashi an bar mu da zaɓen auren ma mun gagara. An baki ki yi soyayyan, ke ne da soyayya da ɗa miji shekara 3, shekara 4 baki san da yake aiki ba. Shekara 4, shekara 4, shekara 5, ke baki san da yake aiki ba, ke baki san me ma yake ci ba, halal ne ko haram, oho, ba abin da ya dame ki, amma kin je kin ɗauko ɗan iska ni ga kin kawo. Ya ce an bashi mamana tana da 15 years, yana mobile lokacin a Kaduna, aka ɗauke shi aka yi sai da suka shekara 70 kafin ya mutu ta rasu. 70 good years suka yi. Tana da shekara 15 aka kai ta, shekara nawa ta rasu kenan? 85 years ta yi ta rasu. My father present is 94 years kafin ta rasu. Muna ganewa iyayenmu da yawa da yawa haka aka musu. Abin da nake so mu sani shine mu ƙara addu'a. Aure yana lalacewa yanzu, ana samun matsala. Ke da kika samu Zainab, Allah ya baki, kar ki wasa da wannan opportunity. Abin da nake so ki sani shine, ki sani cewa duk auren ki ya zamanto yana kin decorating din shi da kalmar shahada. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kin gama. In kika decorating din aurenki da kalmar shahadanki a matsayinki na musulma, to kin gama. Wannan shine da ita sabuwa da wasu son su auren da mu tsaffin, wannan shine matsalar mu. Auren mu ba ma decorating din shi kalmar shahada, wannan shine matsalar mu. In kwa za mu decorating din auren mu da kalmar shahada, menene sharuɗan la ilaha illallah na farko? Menene aka ce akwai ilimi a ciki ko? Na farko shine ilimi. Sharuɗan la ilaha illallah nan guda nawa ne? Guda bakwai ko? Guda bakwai ko? To na farko akwai ilimi. Wannan ya gaya mana ba a taɓa yin aure ko wani abin da zaki a rayuwa babu ilimi a ciki ki samu nasararsa, wallahi ba zai yi ba. Wannan shine matsala. Duk abin da kika yi in dai babu ilimi a ciki, kin je kin koya Yahudu da Nasara, saboda kin ga an sa ana wedding gown a Najeriya. Ko jiya na ba da misalin nan, wallahi sai a Najeriya ake wannan. Ki je a sa event hall ko event hall na event hall, ko a je a ɗauki hayan event hall naira 2.5 million za a karɓi haya. A je a yi decoration 1 point something million ko 1 million. A zo a dafa abinci, in short za a kashe miliyan 5. Sai kuma a je an guda amarya su tare a gidan haya. Sai Najeriya, ko ba ku taɓa gani ba? A'a, eh. Malama ta ce ko gidansu sai ka samu kuka suke ci da ƙyar suke ci.
Ba abinci, ba sana'an kirki, amma event saboda kawai 'yan social media su ɗauka, 'yan YouTube su baza, kawai zan a ce biki yayi. To inda muka ƙare kenan, wannan shine wayan mu. Ku buɗe ido, shine your eyes, shine your eyes. A Hausa Fulani kullum na faɗa, wallahi abin da yasa nake amfani da Hausa Fulani kullum, da in aka ce miki matan Hausa Fulani kin santa da kima da daraja da kunya, wallahi shi yasa kullum yanzu ake misali da su, dan yanda muka je muka koyo abubuwan Yahudu da Nasara muka ɓata rayuwar mu yanzu. Wannan shine matsalar mu, wannan shine matsalar mu. Yanzu idan aka zo aka ce miki an kai ki yar Hausa Fulani, mutum yana da degree, first degree, ke kuma dakta ce, ko kina da masters misali, kaddara kina da wannan, amma yana da ilimin addini daidai gwargwado, sai ki ce ba za ki aure shi ba. Idan yana da secondary school certificate, yana da ilimin addini, kuma yana da sana'a daidai gwargwado, tambayan da za a masa kawai idan an ce secondary school holder ne, in aka ce wai wallahi ba za ki aure shi ba, yar Hausawa ba za ta aure shi ba wallahi, sai dai ubansa ya kasance wani don na ƙarshe, amma ordinary don halinsa da kirki ko don addini ko don sana'arsa, wallahi ba za ta aure, amma inyamara za ta yi, bayarbiya za ta yi. Wannan shine bambancin mu. Inyamara za ta yi, bayarbiya za ta yi. Mu har yanzu ba mu san menene quality ba a rayuwa, har yanzu ba mu sani ba. Wannan shine matsalar mu. Idan kika je wata tana nan ita kuma yanzu a waya, mun ce wayewa, ga wayewan inda ya kai mu. Da mun sani kafin a ɗaura auren yarinya za a nema mata waye wakili, waye waliyi. Kafin amma ranan auren ki har a ɗaura aure a gaba baki san waye waliyin auren ki ba, wallahi baki sani ba. Haka za a ɗaura a watse, wallahi baki san wannan ba. Ba abin da ya same ki. Banda mu yanzu, a yanzu wanda zai ba da auren ki ai shine uban auren ki, wanda zai tsaya a matsalolin ki karkaf idan an samu matsala aure. To me za a yi a wannan? Ki sani cewa tun kafin auren ki a 3 months ya kamata ya zauna da ke ya san matsalar ki, haka shi ma wakilinsa ya kamata ya zauna da shi ya san matsalarsa. Amma ba haka ba, dan tsabar ragen kwaɗayin da muka sa society yanzu mun rasa yadda za mu yi, sai a baza babbar riga rap. Idan ya bazo babbar riga kawai sai ya shigo. Idan ya shigo, a Alhaji wani kana nan ne, assalamu alaikum, kaza kaza, sai a ba da hannu. Idan aka sha hannu shikenan sa ce shine waliyin aurenta, har a ɗaura auren a gama bai ma tuna sunanta ba, ballanta na san wace ce. Na ga auren da ya mutu after 19 years, 19 years, wallahi tallahi bata san waliyin aurenta ba. 19 years bata san waye waliyin aurenta ba, bata sani ba. Na ga wannan auren. Mun gane wannan? Now, a ilimin nan da ake faɗa, kar ki ɗauka wai ilimi yana faɗa sai kin je boko, kin je arabi shine ilimi. Akwai ilimi wanda ya ta'allaka da rayuwa wanda dole wallahi ki san wannan ilimin. Matuƙar baki san wannan ilimin ba, akwai matsala. Annabi Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani da wanda ba su sani, in all aspects they can never be the same. Ba su taɓa zama ɗaya ba. So yau ƙarya kike yi ki ce yau kina bahaushiya za ki miyan ogbono ko idi kayan corn ko za ki miyan egusi, ki zo ki zauna, idan baki koya ba wallahi ba za ki iya ba, ilimi ce. Haka ne? Idan yau za ki zo a ce za ki wani kwalliya, idan kika ce yau copy wrong za ki je kawai kina copy wrong, duk abin da aka ce za ki ki je ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokaci zai zo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayansa, wanda mutane kawai za su yi ta koyi ne da wasu set of mutane. Idan suna koyi da su, in sun shiga ramin damo su ma su shiga, duk inda suka zaga za su shiga. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, Yahudu da Nasara kake nufi? Ya ce in ba su ba wane ne? Kwalliyanmu Yahudu da Nasara, abincinmu, yanzu za ki je restaurant, ke a matsayin ki za ki je restaurant, mu halal ne a musulunci ki ci abinci da hannun hagu? Uban waye koya miki wannan? Za ki ɗauki hannun hagu ki danna, kuma kina ganin wayewa ne. Ki ci abinci da shedanu kuma kina ci, sai wake kin je continental restaurant kina taka, kina taka kiss kiss, har ki ɗauki hannun hagu ki kas kas ki ke. Wannan shine wayewa. Musuluncin ki bai bi ki wurin ba, kalmar shahada ki bata bi ki wurin ba. That's one. Two of all things, idan kika zo tsarki irin na musulunci, wallahi bincike kanki. Yau mun zo ga malama a zaune, matsalar da muka samu shine kowace yarinya tana so ta yi competition ɗin Qur'ani saboda ana ba da mota, ana ba da gida, ana zuwa Saudi. Wannan shine a gaban mu. Basics ɗin addinin ki baki iya ba. Tsayar da yarinya ki ce ta miki tsarki mai lafiya, wallahi ba za ta iya ba. Kullum tana reciting ɗin Qur'an saboda niyyarta ya ƙare a wurin da ake bayarwa, idan tana hassada akan masu haddace Qur'ani dan ita ma ta samu ta je. Wannan shine.